Assalamu alaikum warahmatullah. Muna so ku yi adalci, ku yi alƙalanci a tsakanin wannan malamin Kankiya da kuma Sheikh Junaidu Abubakar Bauchi. Sannan kafin ku saurari wannan jawabai nasu, ina so ku yi mana liking, sannan ku yi share zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mu saurara.
Ba a shiga tsakanin mai sayan kaya da mai sayarwa, don yanzu akwai abubuwa na sabon Allah wallahi wanda mutanen sun mai da shi fa ruwan dare. Mutum zai iya tada jijiyan wuya a kai ma, yayi fito na fito da kai a kai, ya nuna maka kasuwan ma ba zai yiwu ba. Yanzu dillanci haramun ne. Dillali ya zo ya tsaya a tsakanin mai saye da mai sayarwa, ya ce dole sai an biya shi wani abu kafin ya bari a saya, ko bayan an sayar har ma ya yanke kuɗi ya ce kuɗi kaza, wannan haramun ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato ban sani ba ko ni ne kaɗai abin yake damu, abin yake ci min tuwo a ƙwarya, nake yin kukan zuciya a irin sauraron irin wayannan katubarar da wayannan malaman suke yi ba. To kuma ban kuma sanya kuma wayanda ba musulmi suke kallon irin abubuwan da suke faɗi ba. Wallahi wallahi, ta fannin rayuwa mu ƙauyawa ne, in dai irin wayannan karantarwa ce muke rayuwa a kai ko to ta fannin rayuwa da ci gaba har yanzu muna cikin daji, muna cikin duhun jahilci. In dai wannan a ce mun tashi mun waye gari irin wayannan malaman da suke ba da irin wannan mugunyar fatawar, da suke halatta da suke haramta abin da Allah ya halatta, suke halatta abubuwan da Allah ya haramta, wallahi mun shiga uku kuma mun lalace, kuma ba za mu taɓa ci gaba ba. Kuma irin waɗannan munanan fatawoyi na halatta abubuwan da suke haramun da haramta abubuwan da suke halal, wallahi shi jefa yankin arewa tamu a cikin mawuyacin hali da talauci da kuma rashin zama lafiya. Shi ya sanya Allah a cikin Alkur'ani, a cikin Suratul Nahali, yau ta magana a wancan zamanin, kuma kai ka ce kama a cikin wannan zamanin ne Allah yi ta. Allah ke cewa: "Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kazib haza halalun wa haza haramun litaftaru ala Allahi alkazib." Allah ce: "Innal ladzina yaftaruna ala Allahi alkaziba la yuflihun." Allah ce: "Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kaziba." Kada ku rinka faɗin abin da harsunan ku suke tsirta muku na ƙarerayi. Haza halalun, kuna cewa wancan halal ne, wa haza haramun, kuna cewa wancan kuma haramun ne. Kuma kawai litaftaru ala Allahi kaziba, dan kawai ku yi wa Allah ƙarya. Wallahi jane da ƙarya kai ma Allah, jane da ƙarya kai ma Allah. Babu inda Allah ya haramta sana'ar dillanci a cikin Alkur'ani. Kai bal Allah ma ya yi supporting ɗin dillanci, kuma ya ba da izini a iya yin dillanci a cikin Alkur'ani. Kuma za mu kawo maka hujja da kuma ayoyi, ya rage naka ka yadda ko kuma kada Allah sa ka yadda. To da farko ya kamata ma mu san menene dillanci, waye dillali, kafin mu tafi ga zuwa ga sanin cewa shin halal ne aikin sana'ar dillanci, halal ne ko haramun. Ya kamata mu fahimci waye dillali. Dillali shine wanda ke shiga tsakanin mai saye da mai sayarwa domin a ƙulla cinikayya, da sharaɗin za a ba shi wani kaso na abin da aka saida aka ci riba, ko kuma za a ba shi wani percentage ko kuma wani commission na abin da ya haɗa harƙallar wannan cinikayya. Wannan shi ake ce ma dillali a Hausa kenan, da kuma Turanci ana ce mashi agent. Saboda haka shi dillanci ba wai saye da sayarwa ba ne ba, a'a, ba albai'u ba ne ba, a tijara ne. Shi dillanci ba al'amari ba ne na ɗaukar abu ka sayar ka saida ba, a'a, ƙulla alaƙar cinikayya ce tsakanin mai saye da mai sayarwa. Kuma Allah ya yi supporting, Allah ya ba da dama a iya yin haka a cikin Alkur'ani. Don haka sana'ar dillanci da dillalai suke yi ba haramun ba ne ba. Kuma duk abin da zai iya mai da wannan sana'a haramun, to in ka ɗauki wannan dalilin ka ɗaura shi akan kowace irin kasuwa, to zai iya zamtowa shi ma haramun. Shine zalunci, shine cin dukiyar mutane ta haramtacciyar hanya. Amma akaramakallahu, aikin dillanci, sana'ar dillanci Sana'a ce mai kyau kuma halastacciyar sana'a cikin Alkur'ani, kuma insha Allah za mu tabbatar maka da hakan. Allah ke cewa a cikin Sautin Nisa'i: ya ayyuhal lazina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Allah ke cewa ya ayyuhal lazina amanu, ya ku masu imani. Malam Junaidu, ka saurara, masu imani aka ambata, allazina amanu billahi wa rasulihi wan nuri allazi anzalna. To in kana cikin su, to an ambace ka. In ko baka cikin wayannan jerin gwanan masu imanin, to baka ciki. Don haka ba za ka iya ma fahimtar abin da aya take nufi ba. Allah ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku masu imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, kada ku ci dukiyoyi tsakanin junanku ta haramtacciyar hanya, illa an takuna tijaratan, sai fa in ya kasance wani business ne ko kulla, an taradin minkum, wanda kuka yarjejeniya a tsakaninku, wanda kuka samu agreement a tsakaninku. An taradin minkum, wanda kuka yarjejeniya, kuka samu agreement a tsakaninku. Allah ce wala taqtulu anfusakum, sannan kada kuma ku kashi kawunanku. Inna Allah, haƙiƙa Allah, kana, ya kasance, bikum, a gare ku, rahima, mai tausayi. To mu koma mu kalli ayar da kyau. Da mun ci maka za mu kawo maka ayar da ta ba da halaccin sana'ar dillanci. Da Allah ya ce illa an takuna tijaratan an taradin minkum, Allah ya hana mutane su ci dukiyoyin mutane akan zamba cikin aminci ko akan haramtacciyar hanya, sai in ya kasance wani kalar business ne a kulla. To mun san cewa kalmar albai'u shine saye da sayarwa, shine ɗaukar kaya ka ba da a ɗau kuɗi a baka. Wannan shine albai'u a lugga. Amma in ka ci Allah ya amfani da kalmar attijara, to albai'un zai shigo, shine saye da sayarwa. Sannan kuma sabis, misali ka kira mutum ka ce mai wani zo gina mai rijiya, nawa zan baka? Ce 50,000. Wannan ba sai da sayarwa ba ne ba, wannan attijara kenan, business ne. Ko kuma mutum ya ɗauki hannun jari ya sanya a cikin wani kamfani, duk bayan lokaci ana bashi daga cikin abin da ake samu na riba. Wannan ba albai'u ba ne ba, yana cikin attijara. Don Allah idan kun yi musu wannan, ku je ku rubuta me attijara, ku ga abin da za su rubuta muku. A kenan sai Allah sai ya ce illa an takuna tijaratan, ba iyakar kaɗai saye da sayarwa ba ne ba Allah ya haramta, Allah ya halatta cin kuɗin juna, sai dunkula abin zuwa ga kasuwanci. Kuma ya ce an taradin minkum, wanda kuka samu agreement a kanku. To mun riga mun ambata waye dillali a farkon karatunmu. To yanzu kuma sai mu kalli aikin da dillalin ke yi da har za a iya halatta shi ko kuma a iya haramta shi. Shine shiga tsakanin mai saye da mai sayarwa. Tunda nan Allah ya iya ba da damar cewa za ka iya cin dukiyar mutum idan kai mai wani aiki, ko da a ce ba sai da sayarwa ba ne ba, tunda zuwan kalmar attijara, kuma in an yarjejeniya. Ni ne sai nake da mota, ina so zan siyar, ban san wanda zai saya ba. Sai na samu agent wanda suke sai da mota, sai na ce mashi ina da mota, amma ina so ka nemo mai sayi. To shi kuma zai ce in na nemo mai sayi, in an sai da a farashi kaza, ni ina da kaza, ka yadda? Zai ce eh, na yadda. Zai je nemo mai sayi, za a zo a sai da mota, zan ɗau kuɗin shi in bashi na haƙƙin shi da muka yarjejeniya. Ta ina wannan abin zai zamto haramun? Dama Allah ya ce ai an taradi minkum, idan kun yarjejeniya. To da haka Malam Junaidu, a sana'a ta dillanci ko ɗaya ta kasuwanci da dillanci, wallahi halal ne a cikin Alkur'ani. Kuma bari ƙara baka wani misali. A nan cikin garin Lagos, idan za ka kama hayan gida, ai baka san mai gidan ba, balantana ma haka je ka same shi, tunda ba za ka kama bi ba ne gida gida kana tambayi cewa ko akwai gidan haya ba. A'a, nan ba haka ake yi ba. Idan nan garin ku ake haka ake, nan Lagos ba haka ake yi ba. Yadda ake shine, su wayannan dillalan na gidaje office office suke buɗewa su zauna, sai suka su rubuta agent, house agent ko kuma estate agent.
Cewa da ka gani ka san nan ofishi ne na dillalai na harkar gidaje da kuma bada haya. In ka je tashin farko, ba za a ma fara bincika ma gida ba sai ka sai fom a matsayinka na wanda ka zo kana buƙata su yi maka aiki. Za ka sai fom ₦10,000. To wannan zai ba su damar cewa idan yanzu ka yi signing agreement da su cewa su je su nema maka gidan haya, sai su fara bincikawa, suna bincikawa, suna bincika, suna ana samu, sai a kira ka, sai a ce maka an samu gidan haya, kuɗin haya a shekara ₦700,000, amma mu ma kuɗinmu na nemo ma gidan da muka yi ₦50,000 ne ko kuma ₦100,000. Idan ka yadda ka amince, suka ce to shikenan, ba matsala, ga kuɗi a je a biya. Za ka ba da ₦750,000 ko 800,000. A cikin wannan kuɗin, agent ɗin da ya nemo maka gida yana da ₦50,000 ko ₦100,000, depending yadda kuka yi agreement da shi. Ta ina wannan yarjejeniya za ta iya zamtowa haramun? To abin da ke ƙwaran mu, abin da ke ƙara kashe mu, kun ga wayannan malaman da ke kallon su a matsayin masu ilimi, wallahi tallahi jahilai ne. Ba abin da suka sani a cikin harkar kasuwanci. Za ka samu mutum tun da ya tashi bai taɓa fita nema ba, amma shi ne zai zo ya zauna kan teburi yana ce maku ga yadda ake kasuwanci, ga yadda za a yi kasuwanci. Wallahi su ne ummul khaba'isin koma bayan arewacin Najeriya da halin da muke ciki a yau na wannan talauci. Domin duk wani abin ci gaba wanda zai taso ma al'umma, wanda hanyar samu ne kuma Allah bai haramta ba, wa'annan malaman suna amfani da jahilcin su na jahiltar rayuwa da kuma jahiltar al'amari, suna kushe wannan abin kuma suna kuma ƙara kuma dagule shi. Yanzu musamman common bashi wanda bankuna suke badawa a nan, wallahi ka je ka bincika, duk wani ɗan kasuwa da gani yana ya cika ya bunƙasa a nan kudancin Najeriya, wallahi bashin banki ne ya samu. Sai a ce mai to shikenan, zaka anshi bashin banki ₦100,000,000, muna expecting wannan miliyan 100 din za ta iya haifa maka da riban naira miliyan kaza a cikin shekara. To don haka zaka ba mu wani ɓangare na riba da ka samu, ka yarda koko baka yarda ba? Idan har shi ɗan kasuwa ƙwarai ne kuma ya yarda akan abin da yake saye yana kuma saidawa, wallahi kawai zai amsa. In ya ji, zai yi managing, zai yi planning, zai gyara kasuwar shi. Duk wata yana cirewa yana ajewa, kafin ka ce me ya kammala biyan wannan bashin kuma ya samu jari mai ƙarfi. Amma wayannan malaman, saboda tsabagen rashin kunya, saboda tsabagen jahilci, sun zo sun haramta muku an san basussuka da sunan kasuwanci a hannun banki, kawai don banki na buƙatar cewa in ka samu riba shi ma ka san mashi wani abu. Wallahi sai mun dawo da hankalinmu a cikin jikinmu. Wallahi sai mun fito wa'annan malaman, sai mun yi bara'a da irin karatukansu. Su ne wanda suke mayar da mu baya, su ne wanda suke karya mana tattalin arziki. Yau ina idan aka rushe sana'ar dillanci a Najeriya, mutum miliyan nawa zai tagayyara? Kuma Allah bai ce haramun ba ne ba. Kai kawai katon ƙauye ka zo ka zauna ka ce kawai haramun ne. Ƙila ka je ka yi mu'amala da wani azzalumin dillali ya ɓata maka rai ko kuma ya zalunce ka, ka zo ka kushe, kai condemning ɗin duka sana'ar wannan dillanci. Ba mu so muna ƙetare muku layi, amma matuƙa kuna irin waɗannan katuttukan da su iya jefa yankinmu na arewa cikin talauci da kuma mugun jahilci, wallahi ba za mu taɓa zuba ido mu ƙyale ku ba. A karmakallahu, ba za mu taɓa zura ido mu ƙyale ku ba. Ba za mu taɓa zura ido mu ƙyale ku ba. Muna so ne mu ɗaura al'ummar Najeriya, musamman al'ummar arewacin Najeriya, akan ilimi mai amfani, akan tunani na ƙwarai, tunani wanda zai haifar musu da cin nasara a cikin rayuwa, ba ƙazamtacce da gurɓataccen tunani irin wannan naku ba. Kun je kun kuma yanzu inda ce a tambaye shi me haramun din, suka ja kawo hadisi, amma ba zai iya kawo ayar Qur'ani wadda za ta yi supporting cewa harkar dillanci, shiga tsakanin mai sai da saiwa don a kulla cinikin, haramu ba ne ba. Wallahi ba zai iya ba, amma ya kuma iya haramtawa da jahilci. Allah gafarta mana, Allah ya sa mu dace, kuma Allah ƙara nisanta mu da fitinu irin na wayannan mutanen da kuma sunan addini. Assalamu.